Sauraro, barkamu da asuba. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da kakaba haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su Amurka daga Canada. 'Yan bindiga sun kashe aƙalla mutum tara a ƙasar Pakistan. A Najeriya ana zaman tashi hankali a wasu al'ummomi a ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Neja sakamakon artabu da aka yi tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaro. Mazauna yankin dai sun ce wannan lamari ya jefa su cikin wani irin mawuyacin hali sakamakon taɓarɓarewar lamarin tsaro a yankin.
Halin da jama'an gari suke ciki, suna cikin halin hawa, hali ne wanda yake mun bala mana ga Allah. Matayenmu, yaranmu da sauran jama'a duk ba sa a gari. A cikin kashi 100, 90 ba sa gari, 10 ke cikin gari.
To har yau dai a Najeriya, wasu masu ruwa da tsaki daga shiyar arewacin ƙasar sun haɗa hannu wurin samar da wata ƙungiya ta inganta zaman lafiya da ƙarfafa zamantakewa a yankin. Amma ko mai bambanta wannan ƙungiya da sauran ƙungiyoyin da ke yankin na arewacin Najeriya?
Kowace ƙungiya inda ta arewa ce tana da muhimmanci, sai dai wadda ta tashi tsakanin da Allah an yi ta ne ba don siyasa ba. Kamar da muka ce, mu ta ba ta siyasa ba ce, kuma ba mu da niyyar cewa mu mai da ta mu ta siyasa. Illai dai ƙungiya ce ta neman hakkin jama'ar arewa.
Ta za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda jami'an tsaro a jihar Tawa suka gudanar da wani samamen da ya sanadin tarwatsa wata hanyar safarar muggan makamai. Amma kafin nan suna fara karanta labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da kakaba haraji kan kayayyakin wata ƙasa, inda ya saka harajin kashi 35 cikin 100 a kayayyakin da ake shigowa da su Amurka daga Canada. A cikin wata wasiƙa da ya aiki wa Firaministan Canada Mark Carney, Mr. Trump ya gargaɗi Canada game da sanya harajin ramuwar gayya.
He starts by talking about how there was tariffs imposed, caused in part by Canada's
Wakilin BBC ta ce ya fara ne da cewa akwai harajin da aka kakaba saboda gazawa da Canada ta nuna wurin hana kwararowar ƙwayar fentanyl cikin Amurka. Wannan dai shine na baya-baya a cikin jerin harajin shigo da kayayyaki da aka sanar a wannan makon. Kuma Mr. Trump ya ce za a ƙara samun ƙarin haraji idan har ba amince da yarjejeniyar kasuwanci ba. Firayim Ministan Canada ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da wato kare ma'aikata da kuma 'yan kasuwan ƙasar. Batun harajin Mr. Trump dai ya mamaye tattaunawar taron ƙungiyar ASEAN da ake yi a Malaysia. An yi barazanar kakabawa yawancin masu halartar taron haraji da ya kai kashi 50 cikin 100, kuma Firayim Ministan Malaysia Anwar Ibrahim ya ce ana amfani da harajin ne a matsayin makaman siyasa. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya shafe lokaci mai tsawo a wajen taron yana neman tabbatar musu da cewa za a iya cimma wasu yarjejeniyoyi na daban. Sai dai ana dai sa ran Mr. Rubio zai gana da takwaransa na ƙasar China, wato Wang Yi, a wurin taron. Mataimakiyar mai shigar da kara na kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa akwai abubuwan da ke faruwa da ke nuna cewa ana aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur na ƙasar Sudan. Nazhat Shamim Khan ta ce babu kalaman da za a iya amfani da su wurin kwatanta mawuyacin halin da ake ciki a yankin.
ICC prosecutors have been interviewing survivors across
Wakilin BBC ya ce masu shigar da kara na kotun na magana da waɗanda suka tsere zuwa Chadi, inda Ms. Khan ta ce wato an sun bayyana yadda ake amfani da fyaɗe da cin zarafi a matsayin makamai a yaƙin na Darfur. Ms. Khan dai ta kara da cewa wato ana kaiwa asibitoci da ayarin motocin agaji hare-hare da gangan, kuma alamu na nuna cewa lamarin na iya ƙara fin haka taɓarɓarewa. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne za a gudanar da taruka a Bosnia da Herzegovina don karrama ranar cika shekara 30 da kisan kiyashin da aka yi a Srebrenica. Za a yi jana'izar wasu ƙara mutum bakwai daga cikin musulmi 8,000 da sojojin Sabiyawan Bosnia suka kashe. 'Yan uwan mamatan za su halarci jana'izar tare da 'yan siyasa na gida da na waje. Sai dai wakilin BBC na yankin Balkans ya ce za a gudanar da tarukan ne a daidai lokacin da ake samun karuwar rikice-rikice masu nasaba da kabilanci. Shugabannin Sabiyawan Bosnia dai sun musanta cewa an aikata kisan kiyashin, duk kuwa da cewa kotunan duniya da dama sun tabbatar da hakan. Biyu daga cikin manyan kamfanonin Brazil sun ce suna nazarin wato tasirin haraje-harajen da shugaba Trump ya barazanar sanya wa ƙasar. Ko da yake wasu manazarta sun yi watsi da batun harajin na kashi 50 cikin 100 a matsayin cika baki daga ɓangaren na Mr. Trump, katafaren kamfanin mai na Petrobras da kamfanin kera jiragen sama Embraer na fuskantar babban matsala a ɗaya daga cikin manyan kasuwanninsu.
What is so striking about this is that you're seeing Donald Trump trying to
Wakilin BBC ta ce abin da ke da matuƙar bada mamaki shine yadda Donald Trump ke amfani da barazanar haraji wurin yin katsalandan a ɓangaren siyasar wata ƙasa.
Babban mai baiwa shugaban Brazil shawara kan harkokin ƙasashen waje ya ce wato hankalinsa ya matuƙar tashi kan harajin shigo da kayayyaki da Mr. Trump ya kakaba da kuma yadda ya lashe takobin yin katsalandan a harkokin wata ƙasa mai cin gashin kanta. Don ƙarshen labaran duniya kenan daga nan tashin Hausa na BBC.